Duk wanda Allah ya ba shi dama ya yi wannan sallan, ka sami lamunin aljanna daga bakin Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda Allah ya ba shi dama ya yi wannan sallan a ranar Juma'a, Annabi ya ce Allah zai sa a gina maka gidaje gidaje a cikin gidan jannata adanin guda 10,000. A cikin kowane gida, Annabi ya ce akwai sa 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 guda 10,000. A cikin kowane sasa akwai ɗakuna ɗakuna guda 10,000. A cikin kowane ɗaki akwai gadaje guda 10,000. A kan kowane gado akwai matan hurin ini guda 10,000. Wannan lamuni ne daga Allah zuwa ga bawan Allah wanda Allah ya bashi dama yi wannan sallan nafilan a ranar Juma'a. Wannan sallan nafilan ana yin ta ne raka'a huɗu, sallama biyu. A cikin kowane raka'a za ka biya Fatiha kafa ɗaya, sai ka biya Ayatul Kursi kafa ɗaya, sai ka biya Qul huwallahu ahad zuwa ƙarshe kafa 15. In kai wannan, ka samu lamunin aljanna. Wannan kuma sallan za ka iya yin ta lokacin walha ko bayan azahar a dai ranar Juma'a ka samu ka yi. Kuma masoya manzan Allah, ku shiyarin zuwa ga masoya Annabi Muhammadu domin su masu amfana. Duka wanda ya shiyarin, Allah ka tara mu da ni da shi a cikin ladan albarkacin Annabi Muhammadu. Kuma Allah ka biya mana bukatunmu albarkacin Annabi Muhammadu. Allah ka tsaya mana a cikin lamuranmu albarkacin Annabi Muhammadu. Allah ka karfafi al'amuranmu albarkacin Annabi Muhammadu. Allah ka share mana hawayenmu albarkacin Annabi Muhammadu.